ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، don Allah a tara hankali, a tara hankali. Ina 'yan agaji ne? Muna so a tara hankali in dai ana so mu yi. Suke surutu. Mun gode wa Allah madaukakin sarki wanda cikin hikimarsa da kaddarawansa ya tara mu a yau Juma'a 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira tana da shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 27 ga watan tara shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Mun taru a wannan wuri domin karanta ma ‘yar uwa ƙanwa a gare mu, Dr. Aishatu Ahmed Walama, wacce take da niyyar yin aure a gobe insha Allah. Daga cikin shirye-shirye da kintse-kintsen aure shine a tunatar da ita menene shari'ar musulunci ta tanada akan aure. Wata mata ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, wani mutum ya zo ya nemi aure na, amma ban san hakkin miji akan matarsa ba, ban san hakkin mata akan mijinta ba, don haka ban amsa masa ba. Shi yasa na zo ka gaya mini menene hakkin miji akan mata, menene hakkin mata akan miji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irgo mata wasu haƙƙoƙi zafafa guda 13. Sai ta ce, ya Rasulallah, wannan shine aure? Yace shine aure. Ta ce, to ba zan yi ba. Sai ya ce, a ki dakata in gaya miki falalar da ke cikin auren. Sai ya kawo mata counterpart na falala guda 13. Sai ta ce, wannan shine aure? Sai ya ce mata, wannan shine aure. Ta ce, to zan je na yi aure tsakankanin haƙoƙi guda 13 da kuma falala 13. To da wannan hadisi malamai suke kafa hujja cewa kafin a yi aure akwai buƙatar a tunatar da ita amarya menene hakkin miji, menene kuma hakkinta akan miji. Madadin bukukuwa da shagale-shagale da za a yi wadda yana nan a cikin al'ada, amma wannan kuma tanadi ne na shari'a. To shine muka zo mu tunatar da ita abubuwa da suka shafi ayoyi da hadisai. To wajen tantance wanda zai zo ya yi wannan muhadara ɗin, muka yi ta nazarce-nazarce, saboda mu kam kullum muna yi ana ji, dama kuma ido wa kare na wanda na saba gani, wataƙila ko mun faɗa ba zai yi tasiri ba. Sai aka yi ta nazarce-nazarce, muka sa malaman Gombe a faifai muka tace, saboda 'yar sarkin malamai akwai buƙatar walimanta ya zama a unique one. To sai muka ce Malam Adam Muhammad Albani Gombe, kamar yadda yake faɗa. Malam kaifi bakwai ne, baya buƙatar na muku ta'arifinsa. Kamar yadda kuka sani, malamin addini ne da ya karantu kuma ya ƙoshi da karatu. Sannan ɗan boko ne, ya karantu da bokon kuma ya ƙoshi da ita.
Sannan ɗan gaye ne, mun ga yadda yake kwalliya, sannan kuma ɗan kasuwa ne, kuma mai kuɗi ne, sannan yana da fasaha wajen isar da saƙon. Wajen isar da saƙon kaifi biyu ne, shi mai zafi ne aka zo wajen zafi, da gwamnati da masu kuɗi da manyan gari ba a ragan musu. Sannan kuma shi mai lalama ne in aka zo fannin irin wannan na walima da sauransu. Akwai wata shahararriyar lecture na matan aljanna. Saboda haka malam ta kowane fanni kaifi biyu ne, shi yasa muka kawo shi saboda ya tunatar da mu da muke da shi. Sannan kuma shi ma miji ne, mijin biyu ne ko uku, mijin biyu, aha, sannan kuma uba ne. So ta ko'ina malam ya rufe, shi ne muka tantanto shi zai ba mu wannan lecture a cikin wannan dare. Don haka a yi haƙuri a saurara. Wanda suka yi aure ba za su wadatu ga barin lecture ba, wanda suke da niyan aure ba za su wadatu ga barin lecture ba, balle uwa uba kuma wadda har yanzu ana nan ana abunan labor market. Da fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu, ya yi amfani da mu wajen tabbatar da addininsa, kada ya canza mu da waɗansu mu. Ya Sheikh, tafaddal.
Insha Allah.
Ok, wannan ma naka ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa mata, iyayenmu, da wanda suke matsayin kamar yayu, da wanda suke matsayin kamar ƙanne, da ma wanda suke matsayin kamar sa'anni, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun taru a wannan hall mai albarka a cikin wannan makaranta mai albarka ta FCE, don FCE Gombe, don gabatar da walima na ɗaya daga cikin, ko in ce ƙanne, ko kuma mu ce ‘ya'ya duk dai, na Malama Aishatu, wanda aka fi sani da Yasmin, ko mu ce Dr. Aishatu Yasmin Ahmad Walama, ‘yar gidan sarkin malamai na Gombe, wanda wannan walima kusan na samu sanarwarta kusan tun wata guda da ya wuce. Tsakani da Allah, na jinjina wa mahaifin wannan yarinya ta yadda ya dinga bin sawu, ya dinga bin diddigi har zuwa lokacin da ya samu, saboda tsabar girmamawa, yana da damar ya tunkare ni kai tsaye, amma wallahi idan ya girmama ni, zai dai ya samu wasu manyan mutane ya ce su yi min magana, yana da buƙatar na zo ne wa wannan baiwar Allah nasiha. Bayan wannan, shi da kansa ya kira ni a waya. Bayan wannan ya taka ya je har gidana. Bayan wannan ya samu Malam Aliyu Hammari, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, babban limami na masallacin Sarkin Gombe, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu da muke wannan gari, ya same shi akan cewa ga buƙatar da yake da ita, kuma za mu zo tare da Malam Aliyu domin gabatarwa. Wallahi Malam Walama, na ji daɗin wannan karamci da kuma dagewa da kai ka'in da na'in, yayin da wasu ke dagewa akan kawo DJ lokacin da za a aurar da 'ya'yansu, wasu ke dagewa akan kawo mawaƙa wanda za su zo su dinga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe.
Wasu za su dage akan kawo makaɗa da raye-raye, amma kai ka dage ka shiga ka fita ka kai ka komo, tare da cewa mu ba wasu manyan malamai ne a gari ba, amma dan ka samu mu zo mu ka dinga shiga kana fita. Muna ma addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya maka jagora cikin abin da ka sa a gaba, kuma wannan yarinya Allah ya sa idan ta je gidan mijinta abin da zai fitar da ita sai dai mutuwa. Allah kuma ya zaunar da ita lafiya da ita da mai gidanta. Allah ya maka albarka cikin familinka da iyalanka gabaki ɗaya. A Malam Aliyu Hammari, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma afallahu anka, Allah ya yafe maka har ila. Malam yayi ta bayanai akai na kaza kaza. To dai na sani dukan ku nan kun san limami ne, kuma limamin ma babban limami, domin ana neman limami ka samu limamin da ke jan shugaban gari sallah, to ai magana ta kare. Bayan wannan Allah ya bawa Malam Aliyu karatu, domin wallahi nakan bibiyi tafsirinsa a Ramadan, nakan kuma je har majalisinsa na saurari karatu, wasu lokuta ma da yawa bai sani ba. Allah ya bashi basira da hazaka da zalaka na isar da sako, kuma mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai mu'amala mai kyau da mutane. Ina addu'a Malam Aliyu Hammari, Allah ya ƙara maka albarka ya saka gama da duniya lafiya. A hasibuka wallahu hasibuka wala nuzakki ala Allahi ahadan, cewa gaskiya kana iyakacin ƙoƙarinka wajen mutunta al'umma da mutunta addini da mutunta wannan margama da ka ɗauka a matsayinka na wanda Allah ya bawa ilimi kuma ka zama barista. Allah maɗaukakin sarki ya sa ka gama lafiya, Allah ya ma albarka. Ga Malam Umar muna tare da shi, wanda shi ne mai jamar baki a galibi a gurin tafsiri, kuma ɗaya ne daga cikin abokai wanda tare muka yi karatuka da shi da koyarwa a wasu makarantu da yawa. Muna addu'a, kuma alƙali ne a yanzu haka shi ma, muna addu'a subhanahu wata'ala ya masa albarka shi ma ya sa ya gama lafiya. To a taƙaice, tunda walima ce ta ƴar sarkin malamai, to ba zai yiwu ba mu zo mu tashi ba tare da yawa jikan sarkin malamai kuma ƴar sarkin malamai har ilau. Ba zai yiwu mu tashi ba ba tare da mun karanto wasu nassoshi da suke nuna alherin aure ba. Malamai sun yi magana akan me ake nufi da aure a lugha. Malamai suka ce abin da ake nufi da aure shine iqtiranu ahadu shay'ain bil akhar, hada wani abu da wani abu da kuma daure su guri ɗaya, ai sayruratuhuma zawjan ba'da an kana kullu wahidin minhuma farda, mai da su mata da miji bayan da suna ainihin wato daban-daban. Wannan shine abin da ake nufi da aure. A subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yana cewa uhshurul ladhina zalamu wa azwajuhum, a ku taso waɗanda suka wato zalunci kansu, wa azwajuhum, da kuma wanda suke tare guri ɗaya, ma'ana da waɗanda suke makamantansu, wanda suke tsara ɗaya ko guri ɗaya ko aiki ɗaya ko aƙida ɗaya ko wani a makamancin haka. Don haka daga an haɗa wani abu da wani abu, malamai suna cewa an yi aure. Amma suka ce abin da ake nufi da aure a cikin shari'a, fa yutlaqu kullu wahidin minhuma alal aqdi alladhi yu'ta li kulli wahidin min az-zawjayn haqq al-istimta'i bil akhari ala al-wajhi al-mashru'. Wato ana nufin hada wani da wata ta yadda kowanne zai ba wa ɗan uwansa haƙƙin wannan auren da aka ɗaura musu, wato mata da miji kenan. Malamai suka ce Larabawa suna idlaqin lafazi na annikahu bi ma'ana al-aqdu wal wat'u jami'an, lakinnahum idza qalu nakaha fulanun fulana aw bintu fulan aw aradu zawajaha wa aqad wal aqdu alaiha. In suka ce wane ya auri wance, to suna nufin ya auri yar wance ko kuma ya mai da ita ta zama matarsa. Wa idza qalu nakaha zawjatuhu aw imra'atuhu lam yuridu illa aljima. Amma idan suka ce nakaha zawjatuhu ko nakaha imra'atuhu ko imra'atuhu, suka ce ana nufin wato ya sadu da ita ko wani a makamancin haka. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, Allah madaukakin sarki masa rahama, ya ce wa li ashabuna fi mawdi'ihi shar'i salasatu awjuhin. Akwai fuskoki guda uku da malamai suke faɗa dangane da al'amarin aure, wanda babu buƙatar sai mun yi ta kawo su saboda lokaci. Idan muka gangara can, za mu ji kan cewa Musulunci ya yi magana akan darajar aure da martabarsa da ƙimarsa da alherinsa. Ina so kowace mata ta kasa kunne ta ji menene martabar aure. Dalili shine da yawa daga cikin mata a yau, da yawa daga cikin iyaye a yau, Da yawa daga cikin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima suna kyamar auratar da 'ya'yansu saboda wasu dalilai waɗanda suke na duniya, wanda kuma wani lokaci tare da wannan auren ba wani abu na duniya da ba za a taka ba. Za ki iya zama likita, za ki iya zama lauya, za ki iya zama barista, za ki iya zama komai, kina gidan mijinki da aurenki da komai. Yanzu dai ga ta ita barista Aisha, abin nan ko mu ce Dr. Aisha, likita ce, kuma yanzu za ta tafi gidan miji. In wata ne he ta ga cewa yanzu ya kamata he ta yi aiki, sai ta shiga ofis, sai ta tara kuɗi, sai ta yi waye, sai ta yi waye, sai ta yi waye. Wanda kuma wannan ba abu ne wanda ya kamata mace ta biyewa ba, matuƙar wannan abin zai bayu zuwa ga wato rahin tarbiyyarta da kuma lalacewar tarbiyyar gidansu, musamman a matsayinta na ƴa ko jika ga sarkin malaman Gombe. Ya dace a ce an aurar da ita a daidai wannan lokaci. Don haka muna wa kakanta addu'a Allah ya saka masa, domin ya ba wa mahaifinta tarbiyya ta gari. Shi ma mahaifin muna mar addu'a Allah ya saka mar da alkhairi. Malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana aure a wasu matakai kusan guda huɗu zuwa guda biyar saboda nuna falalarsa da alherinsa. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki yakan faɗe shi a matsayin falala. Allah ya faɗa mana ya ce, "Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat." Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku aure daga kawunanku, ya sanya muku mata irinku, sannan ya sanya daga cikin waɗannan matan kuna da ƴaƴa da jikoki, wa razaqakum min at-tayyibati, kuma Allah ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa. Kaga kenan wannan yana nuna daga cikin dalilan da ke sa a aure shine samar da zurriya wanda za ta zama abal arfahari a cikin shari'a da doka da addinin Annabi Muhammad. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, ku yi aure, tazawwajul wadudal waluda, sai ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku auri mata masu ƙaunar ku, masu kuma son ku, wanda suke haihuwa, domin gobe kiyama yana daga cikin abin da zan yi alfahari shine al'umma ta tafi kowace tawaga yawa na waɗanda suka bauta wa Allah kuma suka zamanto masu tarbiyya. Wa taratan yadhkuruhu ala annahu ayatun min ayati Allah ta'ala. Wani lokaci Allah yakan ambata aure a matsayin aya. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wata ayatu, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a da ya halicci matanku daga jikinku don ku samu nutsuwa. Wato sai malamai suka ce in kana neman cikakken marar nutsuwa a duniya shine ka samu namijin da bai yi aure ba ko matar da bata yi aure ba. Domin Allah ya abbara cewa daga cikin abin da ke sa a yi aure shine samun nutsuwa, litaskunu ilaiha. Sannan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya ƙauna da tausayin juna tsakanin ma'aurata. Zai yi wahala ka ga matar mutum in dai an yi auren na soyayya ba ta son sa ko ba ta tausayin sa. Haka zai yi wahala ka ga miji bai tausayin matarsa ko bai ƙaunarta, matuƙar an yi auren nan ne a bisa tsari na tana so yana so. Wanda yau yana daga cikin abin da muke jan hankalin iyaye, lalle su dinga tantance tsakanin wannan yarinyar da wannan yaron, tabbatacce ne akwai soyayya tsakaninsu ko babu. Da wannan ne shari'a ta hana auren dole da auren da ɗaya daga cikinsu bai buƙata ko bai so. In aka yi shi daga ƙarshe ana jawowa masifa, kuma abin yakan koma faɗa da masifa da tashin hankali a cikin family. Matar ba za ta yi biyayya ba in ba ta son shi, mijin ba zai tausaya mata ba, ba zai jikanta ba, ba zai mata abin da ya kamata ba idan har ya zamanto bai son ta ko kuma bai kaunarta. Don haka dai Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Wa taratan yadhkuruhu ala annahu tariqun ila al-ghina. Wani lokaci ma Allah yakan nuna aure a matsayin hanya ce ta samun wadata. Wato idan kana cikin talauci, to musulunci ya ce in kai aure Allah zai baka dukiya. Idan kana cikin rauni na rashi ko rashin aiki ko rashin wato jari ko rashin makama, to musulunci yana nuna maka cewa idan kai aure akwai possibility din Allah ya azurta ka dalilin wannan auren. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Nur, subhanahu wata'ala yana cewa wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum, sai ta in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Wa ankihul ayama minkum, Allah ya ce ku aurar da gwagwaran cikin ku da bayin cikin ku, wasalihin min ibadikum, Min ima'ikum da kuma min ibadikum wa ima'ikum, da kuma salihan bayi daga cikin bayinku maza da kuma mata. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da kuna ganin talakawa ne su, shi yasa ba ku yi musu aure ba, Allah ya ce to ku yi auren, kar ku damu. Yughnihimullahu min fadlihi, Allah madaukakin sarki zai wadata su daga cikin falalar shi. Shi yasa malamai suka ce idan ka kasafta mutanen da suka yi aure kaso 10, zaka samu kaso 8 ko 7 sanda suka yi aure ne suka samu rufin asiri. Wallahi daga baya Allah ya rufa musu asiri. Za ka ga gwauraye waɗanda ba su yi aure ba, mafi yawanci suna fama da matsalolin rayuwa, ko dai bai da aiki, ko bai da jari, ko in ya fita kwadago ba zai samu ba, ko bai samun kwangila, ko baya samun kaza. Amma wallahi daga yayi aure, saboda Allah ya san akwai wani nauyi a wuyansa bayan nauyin kansa, sai kaga Allah ya hore mar hanyoyin samu da hanyoyin nema da hanyoyin kaza. Za ku yadda da ni idan na ce muku mafi yawancin mutane a yanzu da suka yi aure, mafi yawancinsu suna gidan haya. Sai bayan sun yi auren ne Allah yake ba su gidajen zama na kansu. Da wahala ka samu mutumin da sanda ya zama ready made, wato yana da gida, yana da aiki, ya gama makaranta ko yana da jari, sannan ya yi aure, da wahala. In ku ka samu haka, to za ka samu su ne ‘yan kaɗan. Mafi yawanci sai bayan an yi auren ake gama makaranta, sai bayan an yi auren ake samun aikin yi, sai bayan an yi auren ake samun jari, sai bayan an yi auren ake samun duk wani abu na rayuwa yakan zo ne bayan aure. To ashe wannan ya nuna cewa da Allah madaukakin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi, wannan maganar haka take kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗe ta. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ya ce salasatun haqqul ala Allahi aunu, mutane guda uku Allah ya ɗauka wa kansa haƙƙi ne sai ya taimake su. Na farko almujahidu fi sabilillah, mutumin da ya tafi domin ɗaukaka kalmar Allah, ko ta hanyar wa'azi, ko ta hanyar jihadi, ko ta hanyar karantarwa, aljihadu ta'alimi ko aljihadu ilmi ko aljihadu abin nan mali da dai sauransu. Duk irin jihadin da ka fita, to alƙawari ne Allah zai taimake ka. Don haka baka da matsala idan ka tafi domin yaɗa kalmar Allah ko yaɗa addinin Allah, kana cikin aunullah, wato taimakon Allah subhanahu wata'ala. Wal mukatibu alladhi yuridu al'ada, haka mutumin da aka rubuta masa ko bawa da aka rubuta masa cewa ya kawo kaza ya fanshi kanshi, ya kawo kaza ya kwaci kanshi daga bauta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutumin Allah yayi alƙawarin sai ya taimake shi, zai bahi yadda zai yazo ya biya wannan abu, kuma sannan ya kwaci kansa daga waɗanda suka mai da hibawa. Ko kuma mutumin da yake prison ba tare da haƙƙi ba, matuƙar abin da yasa aka kulle shi bai kai ai masa wannan ukubar ba, Allah sai ya bashi mafita da izinin Allah. Wannan dai yana ɗaukar almukatib wanda aka rubuta masa wani abu. Sannan mutum na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannakihu alladhi yuridul afa, da kuma mutumin da ya sa niyya zai yi aure don ya kare kansa daga fadawa zunubi na zina, zunubi na maɗugo, zunubi na ainihin wato luwatsi da wasu suke yi ko da wasu mata suke yi, sai ta ce bari ta yi aure saboda ta ga ƙawayenta Allah ya jarrabe su da fadawa wato lesbian, ya jarrabe su da fadawa harkar maɗugo, ita ba za ta yadda ta yi mu'amala da ƴar uwarta mace ba, bari ta yi aure don ta kare kanta daga wannan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi haƙƙi ne akan Allah zai taimaki wannan matar. Haka namijin da ya ce bari ya yi aure don ya kare kansa daga zina, ko don ya kare kansa daga maɗugo, abin nan luwaɗi, ko ya kare kansa daga wato abin nan adatu sirriya, wato irin abin da ake yi na istimna, wato namiji ya je ya ta yin wasu abubuwa da zai sa ya samu biyan buƙata, sai ya ga ya kamata ya aure don ya kare kansa daga wannan masifa, daga wannan tashin hankali, daga wannan zunubi. Annabi Muhammadu ya ce wannan mutumin shi ma haƙƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi akan auren da ya sa a gaba. Da haka kar ka damu baka da aikin gwamnati, kar ka yadda baka samu kwangila ba, kar ka damu baka da wata wato kafa ta samu. Wallahi in kai auren bi nafsi hadhihi al-aya, Allah Maɗaukakin sarki zai iya buɗa ma. Haka don haka dokta, ko da baki aiki a wani asibiti, wannan auren naki ina mai tabbatar miki da cewa zaki samu nutsuwa a dalilinsa. Yauwa, kai ma ango zaka samu nutsuwa a dalilin wannan auren. Ga matarka likita, kai ma ga ka ɗan boko, Ina mai tabbatar muku kun kamo hanyar cin nasara da izinin Allah. Kun kamo hanyar rayuwa ingantatta. Duk 'ya'yan da za su zo a ƙarƙashinku sun yi sa'ar iyaye. Sun yi sa'ar iyayen da suka shirya kansu domin tarbiyyar abin da za su haifa. Sannan mahaifinki ya yi sa'ar ya, ke kuma kin yi sa'ar uba. Ta yadda ya fifita aurar da ke, yana gaya min kan cewa a ranar da ya je gidana, yana faɗa min cewa kina da haddar kusan izu 50 ko wani a makamancin haka. Kina dab da haɗawa, yanzu muke magana da Malam Umar cewa yana daga cikin wanda ya karantar da ki. To wannan duka alkhairi ne, haka ake buƙata. Sannan kin je ki har ƙasar waje kin yi karatu, kin zama ready made, duk abin da ake buƙatar ƴa mace ta haɗa, ta haɗa, kuma kin haɗa. Don haka ki gode wa Allah, sannan ki tsaya. Abin da ya rage miki shine idan kika yi auren nan, mu ji kin tabbata matar arziki, matar kirki, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffanta matar arziki, wanda za mu zo mu magana akan a gaba, a can gaba. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yabi wasu bayin Allah da suke addu'a cewa Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su da ainihin wato zurriya ta gari lokacin da za su yi aure, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Furqan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, "Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, hab lana, Allah kai mana baiwa, kai mana dace, kai mana alkhairi, kai mana ni'ima, min azwajina, matan da za mu aura, wa zurriyatina, da ƴaƴan da za mu haifa, qurrata a'yun, su zamanto masu sanyaya mana idanu. Wato aure ya kai matakin da wato addu'a ake yi a dace da wanda zai zama abokin zama. Allah na yaban wanda suke addu'a Allah ya datar da su da matar kirki, ko kuma mijin da ke addu'a Allah ya datar da shi da matar kirki, ko matar da ke addu'a Allah ya datar da ita da mijin kirki. Saboda haka idan kai addu'a Allah ya baka matar arziki, ko kika yi addu'a Allah ya baki mijin kirki, to kina cikin waɗanda Allah ma ke yabo. Kai, saboda mu gane aure yana daga cikin babban daraja da kima da martaba, Allah sanda ya ce hatta annabawa suna alfahari da cewa suna da mata. Allah ya ce, "Walaqad arsalna rusulan min qablika." Hakika mun turo manzanni kafin kai ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace, "Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Kuma waɗannan manzanni mun sanya su suna da mata kuma suna da ƴaƴa. Sai ce, "Wa ma kana nabiyyin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah." Bai dace ga wani annabi bai zo da wata aya ko da wani abu da zai nuna tabbacin shi annabi ba ne in ba Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ba, in ba Allah Maɗaukakin sarki ya ba da izini ba. Akwai wasu abubuwa guda huɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa su, arba'un man asabahunna faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah. Abubuwa guda huɗu duk mutumin da Allah ya yi mar su, ina so ku kasa kunne ku ji waɗannan abubuwa guda huɗu da kyau. Amarya ki ji wannan, ango ka ji wannan, ke da kike surutu ki saurara ki ji wannan. Abubuwa ne, saƙo ne na Annabi Muhammad. To abubuwa guda huɗu duk wanda Allah ya azurta shi da su, to haƙiƙa Allah ya yi masa alherin duniya da lahira. Idan kin samu, ki gode wa Allah. In baki samu ba, ki nema. In ka samu, ka gode wa Allah. In baka samu ba, ka nema. Na farko, Annabi Muhammadu ya ce kalban shakira, zuciya mai gode wa Allah. Allah ya ce, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." In kuka gode min, zan ƙara muku. Idan kuma kuka butulce min, Allah ya ce wallahi azabata tana da raɗaɗi da bala'i a kanku. Saboda haka ka zama mai godiyar Allah, wato ni'ima ce. Don haka amarya, ki yi ƙoƙari ki ribaci wannan maganar ta manzon Allah. Ko a yanzu ki buɗi baki ki ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah ya kawo ni lokacin aure na ba tare da na saba masa ba, ba tare da na bari wani namiji ya samu dama a kaina ba, ba tare da na saba wa Allah ba, ba tare da na kauce wa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba." Ki gode wa Allah. Ango, ka gode wa Allah da Allah ya kawo ka wannan lokaci na ka zamanto cikin mutanen da Allah ya yi wa ni'ima da samun mata, ba tare da ka kauce wa hanya ko ka kauce wa tafarkin manzon Allah ko ka saba wa Allah ko ka aikata abin da bai dace ba. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Abu na biyu, Wa lisanan zakiran. Abu na biyu da Annabi ya ce in Allah ya ma shi ka more shi ne harshe mai yawan ambaton Allah. Ki zama mai yawan karatun Alƙur'ani. Ki gode wa Allah amarya, an ce kina karatun Ƙur'ani. Ka gode wa Allah ango, an ce kai ma ɗalibin ilimi ne. Duk wanda Allah ya taimake shi ko wacce Allah ya taimake ta ta zamanto matar kirki, mata mai ambaton Allah, mai karatun Ƙur'ani cikin dare ko da safe ko da rana, to tana cikin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima, kamar yadda Annabi Muhammad ya bayyana mana a cikin wannan hadisi. Kar ki zama ko kar ka zama cikin wanda Ƙur'ani zai kai ƙararsu, Annabi zai kai ƙararsu ranar tashin alkiyama, cewa sun ƙaura cewa Ƙur'ani da ambaton Allah, don mafi ambaton Allah mafi girma shine karatun Alƙur'ani. Domin Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa karatun Alƙur'ani ko Ƙur'ani ambaton Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka sauke azzikir. Ma ma'ana azzikir? Shine Alƙur'an. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu masu kiyaye shi ne. Saboda haka ki sani ambaton Allah mafi girma shine karatun Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk mutumin da yake karatun Alƙur'ani yana cin wahala a wajen wato koyan karatun, yana kuma yana shan wahala wajen karatun, yana da lada biyu. Haka wanda yake karatun Alƙur'ani da ƙwarewa da gogewa, to shi kan wannan yana tare da sahun mala'iku a ranar tashin alkiyama. Almahiru fil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u alquran wa yatata'ata fihi lahu ajran. Haka manzon Allah ya bayyana. Saboda haka ki samu harshe na godiyar Allah. Sannan wayadan alal bala'i wa badanan alal bala'i sabiran. Mutum ya zama mai haƙuri a jikinsa idan wata bala'i ta same, ko jinya ko yunwa ko wani abu daga cikin jarabawa in ta same ki, amarya, ki zama mace mai haƙuri. A wannan gabar nake so in ja hankalin amarya, nake so in ja hankalin ango, nake so in ja hankalin duk wata mata da take nan gurin. Wallahi ku sani, ko da kin yi aure cikin walwala da ni'ima, karki mamakin jarabawa ta higo cikin auren. Wata ran kina iya samun saɓani da mijinki. In an samu saɓani, me ya kamata ki yi? Hadisi ya zo kamar yadda Imam Nasa'i ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce matar arziki, matar aljanna, nisa'ukum min ahlil janna, haka manzon Allah ya ce, matanku daga cikin ƴan aljanna, ita ce wadda idan ta samu matsala da mijinta, manzon Allah ya ce za ta zo ta durƙusa a gaban shi, yana zaune kan kujera kan tirisita, ta zauna a gefen shi a ƙasa, ta ɗauko hannunta ta ɗora a kan tafukan hannayensa ko kan cinyoyinsa ko gwiwoyinsa, ta ce wallahi na rantse da Allah ba zan samu nutsuwa in kwanta in yi bacci mai daɗi ba sai mun daidaita da kai mun shirya. Wannan ko da ku shine yayi mata ba daidai ba, ba wai ita ne ta mar ba daidai ba, in ji Annabi Muhammad. Saboda haka amarya ki sani akwai ƙalubale. Yayin da ya zama aure ni'ima ce, to har ila kuma jarabawa ce, domin dole wata matsala za ta iya tasowa tsakaninki da mijinki, dole wata ran a samu saɓani, kamar yadda Hausawa suke cewa ko da harshe da haƙori ana samun saɓani tsakaninsu. To ki sani cewa mai biyayya ga miji, sannan ki zama mai bada haƙuri cikin gaggawa, sannan ki zama mai ɗa'a da biyayya akan abin da miji ya ɗora ki akai. Kai kuma miji, ka zama mai uzuri, ka zama mai haƙuri, ka zama mai wato tausayi. Saboda Annabi Muhammad lokacin da zai bar duniya, sanda yayi wasiya wa sahabbai da al'ummar musulmi akan matansu, manzo Allah ya ce wal tausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya ku riƙe mata da mutunci. Sai ce fa innahunna khuliqna bidhala, an halitte su ne da kashin haƙarƙari. Sai ce fa inna a'wada shay'an fi dhala'i a'lahu, mafi karkata da bankarewar kashi kuwa na haƙarƙari shine wanda yake sama. Annabi ya ce in zahabta tuqimahu kasartahu, in kace sai ka miƙar da hi, wallahi sai dai ya karye. Yace wa in taraktahu lam yazal a'waja, in kuma ka bar shi ba zai gushe ba a bankare, ba zai gushe ba yana tankware. Yace wal tausu bin nisa'i khairan, ina muku wasiya da ku riƙe mata da mutunci. Ina mazajen da ke ruga mazajen matansu a shar? Ina mazajen da suke zagin abunan iyayen matansu? Ina mazajen da ke kai duka ko mari ko mangara A wani lokaci ma har da kai wato sara ko suka da makami. Wannan bai yi amfani da karantarwar manzon Allah ba. Ina matar da za ta ci kwalar mijinta? Ina matar da za ta rurruga wa mijinta a shari'a? Ina matar da za ta gaya wa mijinta baƙaƙen maganganu, ta goranta masa ni'imar da ta yi mar? Ina matar da za ta faɗa wa mijinta maganganun da za su iya sabbabar mar da cuta ta ciwon zuciya? Wallahi da idona na ga matar da ta sa mijinta ciwon zuciya saboda baƙaƙen maganganunta. Mijinta ya aure ta lafiyarsa ƙalau, bai da damuwa na ciwon zuciya, ba shi da matsalar komai, amma daga ƙarshe a dalilin yawan faɗace-faɗace, yawan rigingimu, akwai ranar da ta gaya masa wata baƙar magana, tsabar magana ta masa zafi, bai san lokacin da ya yanki jiki ya faɗi ba. Aka ɗauke shi rangaranga aka yi asibiti da shi, ana zuwa ana gwada shi sai aka same shi ya kamu da ciwon zuciya, heart attack. To haka akwai matar da na sani, mijinta ya sanya mata ciwon zuciya, ita kan ma daga ƙarshe mutuwa ta yi. Ya aure ta lafiya, ba ta da matsala na jinya, ba ta da matsala na komai, amma saboda matsalar yau da gobe, rahin zaman lafiya, rahin mutunci, zagin iyayenta, tozarta ta, rashin ba ta buƙatun yau da gobe, wannan mata ta tsinci kanta a cikin heart attack, wanda daga ƙarshe shi ya zamanto ajalinta. Akwai yarinyar da ta kira ni daga Kaduna, matar aure ce, take bayyana min irin bala'in da take ciki. Daga ƙarshe ta bayyana min cewa sakamakon irin waɗannan masifu da take fama da su da mijinta, har ta kamu da ainihin wato ciwon zuciya. Ita wannan tana raye, bata mutu ba, amma dai tana nan a cikin wannan yanayi. Da ita muka yi shawarar yadda za a yi a samu sauƙin abin da take ciki na bala'i. Saboda haka maza, ku ji tsoron Allah wajen riƙe matanku da mutunci. Mata, ku ji tsoron Allah wajen riƙe mazajenku da mutunci. Ko ke ƴar wane ne, komai darajar iyayenki, komai mutuncinsu, na rantse da Allah, idan mijinki wulbaro ke turawa saboda tsantsar talauci, ya fi ƙarfin wulaƙanci a gurinki, ya fi ƙarfin ki ci mutuncin shi, ya fi ƙarfin ki tozarta shi, ya fi ƙarfin ki gaya mar baƙar magana. Wannan shi ta ce karantarwar Annabi Muhammadu. Haka ko kai waye ne, ko kai ka mallaki fan taɓa sama ƙarewar ainihin wato kuɗi, ko ka mallaki malala gashin tinkiya makarar ƙirge, kamar yadda Hausawa suke faɗa, ka sani cewa wannan yarinya da ka aura amana ce. Bai dacewa ka ci amanar Allah. Yasa a cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Kun samu halattuwar al'aurarsu ne da kalmomin Allah. Da a ce ba a je masallaci aka yi Fatiha aka ɗaura maka aure da ita ba, aka yi salatin Annabi, wallahi baka isa ka je inda take ba. Kana zuwa kuma to shikenan zaka ji 'yan labaru sun yaɗa ka cewa ga wani ɗan iskan gari yana rabar wata yarinya. Amma ka samu dama ne a kanta saboda wasu kalmomi da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi amfani da su a mallaka ma ita, da manzon Allah ya ce a yi amfani da su a mallaka ma ita. Bai dace kuma ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka ko wannan dama da Allah ya baki ka ci mutuncin matarka, ka tozarta ta, ka ci amanar iyayenta da ƴan uwanta ba. Saboda haka ango, muna karkatar da wannan nasihar zuwa gare ka kai tsaye, sannan muna karkatar da ita ga dukkanin wanda yake ainihin wato sauraron mu. Abu na uku da ɗan adam zai samu wanda idan ya same shi ya haye, in ji manzon Allah ya ce wa zawjatuhu la tubghihi huban, da kuma matar da ba ta neman sa su saba wa Allah subhanahu wata'ala fi nafsiha wa malihi, a cikin abin da ya shafi dukiyarsa da kuma abin da ya shafi rayuwarta da darajarta da kimarta. Yau an wayi gari da yawa daga cikin wasu mata suna cin amanar mazajensu kamar yadda wasu maza suke cin amanar matansu. Kaga ana kawo maka kuka na ga mijin wance yana hulɗa da wasu matan banza, sannan ana kawo maka kuka na ga wata matar aure amma tana hulɗa da wasu mazaje ko makota ko abokan aiki ko classmate ko wani a makamancin haka. Abin kuka, abin takaici. Annabi Muhammadu ya ce daga cikin abin da zai sa ka zama mutumin kirki, bawan Allah, na huɗu shine ya zama matarka matar arziki ne, ba ta sakawa ku saba wa Allah. Mijinki mutumin arziki ne, bai bari ku saba wa Allah. Wannan na daga cikin wannan daraja. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce man razaqahu Allahu imra'atan salihan, duk mijin da Allah ya azurta shi da matar arziki, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan, duk mutumin da Allah ya azurta shi da matar arziki, faqad a'anahu ala shatri dinihi, Allah ya taimake shi ya bahi rabin addini. Sai manzon Allah ya ce falyattaqillaha fi shatril baqi, sai ya ji tsoron kuma Allah a cikin sauran rabin wannan addini din. Ma'ana matar kirki rabin addini ne, mijin kirki rabin addini ne, in ji manzon Allah. In kin dace da shi, na rantse da Allah kin samu rabin addini. In ka dace da matar kirki, wallahi ka samu rabin addini. Ɗazu Malam Umar yake gaya min cewa a matsayinsa na malamin dokta, bayan dawowarta daga America, ya shiga har cikin gidansu ya zaunar da ita yana mata nasiha. Ya ce kalmomin da ya ji tana faɗa da yanayin yadda take receiving ɗin nasihar da yake mata, sai ya fahimci daga cikin matan kirki yana kyautata mata zaton cewa tana cikinsu, saboda irin yanayin da ta nuna da irin yanayi da ta fahimci nasihar da ya mata da kuma yadda take responding abin da yake gaya mata. Yace wallahi ya mata kyakkyawan zato cewa wannan yarinyar mutuniyar arziki ne. Saboda haka dokta, ki gode wa Allah a matsayinki na amarya, kuma za ki tafi gidan miji a ce malaman da suka karantar da ki, maƙotanki, iyayenki, ƴan uwanki suna faɗin maganganu masu daɗi a kanki. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne, don haka ki gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yi. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana a cikin wani hadisi, ya ce mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla, mumini bai amfana ba bayan jin tsoron Allah subhanahu wata'ala da wani abu khairan lahu, wanda yake mafi alkhairi a rayuwarsa, min zaujatin saliha, sama da ya samu matar kirki ko kuma mata ta samu mijin kirki. Manzo Allah ya ce duk duniya ba wani abu da zaka samu a duniya wanda yake sama da tsoron Allah a wajen daraja sai matar arziki. Ba wani abu da mace za ta samu a duniya bayan kasancewarta musulma mai tsoron Allah wanda wannan shi yafi kowanne daraja. To abu na biyu da zai biyo baya wajen daraja shine ta samu mijin arziki wanda zai mata jagora a duniya da lahira gaba ɗaya. Yau an wayi gari da yawa daga cikin mata ba mazajen kirki ne damuwarsu ba, ‘yan duniya ne damuwarsu. Idan ka ji ana cewa wanta ai ta yi sa'a, wanta ai ta ci gari, wanta ai ta fita zakka, a'a, karfa ka ɗauka wani hafizan alƙur'ani ko wani alaramma ta dace. A'a, wallahi za ka samu wani ɗan duniya kawai ta samu, ko da bai da tarbiyya, sai a dinga cewa ta dace, ai wacce tana da ƙashin arziki. Wato wai ƙur'ani ba ƙashin arziki ba ne, wai dukiya ita ne ƙashin arziki. Kai ka ji wata sheganta kuna minar ja'iri na malam. In ka ji mata sun sa wanta a gaba suna cewa ai wanta ta dace, ai wanta ta ci biki, ai wanta ta ci gari, ai wanta tana da ƙashin arziki, ai wacce ƴar albarka ce, wallahi za ka samu wani babba ta samu ta dafe shi a ofis, yana da babban matsayi ko yana da wani babban mukami ko yana da wata babban siyasa ko yana da babban sarauta. Da wahala a ce maka mutumin kirki ne bawan Allah mai sallar dare, da wahala. To ina jan hankalinku ku sani wallahi yanzu duk duniya babu wani abu mai daɗi, na rantsi da Allah, sama da harkar addini. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai ɗan jin daɗi a cikinta, amma mafi alherin wannan duniyar da jin daɗi shine mata ta yi sa'ar mijin kirki ko miji ya sa'ar matar arziki. Sannan Annabi ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Duniyar nan da kuke ganin ta la'ananniya ce. Duk wannan hayaniyar banza na dukiya, na kuɗi, na walwala, duk Allah ya tsine masa albarka, in ji manzon Allah. Duk abin da ke cikinta Allah ya wargaza sha'aninsa. Wa mal'unun ma fiha, haka duk abin da ke cikinta Allah ya tsine masa. Sai manzon Allah ya ce illa dhikra wa ma walahu. A wata ruwaya illa dhikra wa tilawatul qur'an. In ba ambaton Allah da karatun Qur'ani ba, ba wani abu mai alheri a wannan duniyar, in ji manzon Allah. Ta ya za a yi ɗan adam ya dinga fifita duniyarsa bayan ga lahira tana jiransa? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allah ya ce bal a'a, tu'thiruna alhayata ad-dunya, kuna fifita rayuwar duniya ne kawai. Wal akhiratu khairun, kuma wallahi lahira ta fi muku alheri. Wa abqa, kuma ita ce tabbatacciya. Inna hadha, wannan bayanin da muka yi muku, lafi suhufil ula, yana cikin littattafan mutanen farko, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Yaqub.
Annabi Shu'aib, duka duka mun rubuta a cikin littattafansu. Annabi Ibrahim, dukansu gaba ɗaya. Suhufi Ibrahim wa Musa, Allah ya ba da misali ya ce irin littattafan Annabi Musa da kuma Annabi Ibrahim. Saboda haka ku sani, duniyan nan hayaniya ce. Yanzu wata tana nan ta yi rawar TikTok, Allah bai kawo miji ba. Ta yi fitar tsareci, Allah bai kawo mata miji ba. Ta fita bakin titi ta yi rawa, Allah bai kawo mata miji ba. An kirawo DJ, ta je ta tiki rawa, an ɗauki bidiyon ta an ɗora wa duniya, har yau ba wanda ya shinshina ta. Na rantse da Allah, sai ka ga wata ba a san ta ma a anguwar ba. Inda za a tambaye ka akwai budurwa a cikin gidan nan, za ka iya cewa wallahi babu, saboda tsabar ba ta fita, ba ta bayyana, ba ta TikTok, ba ta komai. Amma sai ka ji cewa ranan kaza ga watan kaza ɗaurin aurenta. Ka rasa ya aka yi ta samu miji, Allah ne ya kawo mata. Domin innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinina. Wanda duk ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, wallahi ina gaya miki ki sani, ke da kike sa mini skirt, ke da kike sa tayani gantali, ke da kike yafa gyale, ke da kike shiga kina rawa a TikTok, ke da kike shiga kina tiƙan rawa a gaban DJ, na rantse da Allah ba zai sake samu miji ba, ba zai sake samu nutsuwa ba, ba zai sake samu kwanciyar hankali ba, ba zai sake samu mutumin arziki da zai riƙe ki da mutunci ba. Domin Allah ya ce innahu man yattaqi, wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri akan da'a ga Allah, Allah ya ce fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina. Allah baya tauye ladan waɗanda suka kyautata wa Allah, suka kyautata wa addini. Saboda haka amarya, ki ƙara riƙe waɗannan nasihu. Abin da ya rage miki, baki da matsalar abinci ko abin sha ko sutura ko magani, ke likita ce ma ƙarewa. Babanki mutumin arziki, kakanki mutumin arziki, danginki duka a Gombe daga an faɗi sunan gidanku kowa ya san suwaye. Na rantse da Allah, inda zaki jefa ki taɓe shine ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Ki yi haƙuri ki bi Allah a gidan aurenki. Ki yi haƙuri rayuwarki ta zama abar kwatance. Ƙawayenki sai alfaharin ce ƙawarsu ne, kin je kin zauna lafiya da mijinki. Mijinki alfahari da cewa ya fita daga ƙangi, ya fita daga recession tun ranar da ya aure ki. Mijinki alfaharin ya samu matar da ta kwantar mar da hankali, ta nutsar da shi, ta saita masa rayuwa. Malam, ki iya girki. Amarya, ki iya girki. Kar ki kuskura wai yar aiki ne za ta yi miki girki. Kar ki yarda da wannan yaudarar. Yar aiki ta zo ta yi abin da ya sawwaka, amma babin girki naki ne. Wallahi mace bata more ba idan bata girka wa mijinta abinci ya yaba ba.
Kullum ita take girka babanta abinci.
Ruwaya ta zo ingantacciya cewa mahaifiyarki bata taɓa yadda, duk da darajar da mijinta yake da ita, da dukiyar da mijinta yake da ita, amma bata taɓa yadda wata 'yar girki ta girkawa babanki abinci ba. Ita take girkawa ta kaiwa mahaifinki. To amarya, karki yadda da 'yar girki. Ba mu ce kara ɗauki 'yar aiki mai shara, mai ɗan goge kaza, mai ɗan wanke kaya, mai ɗan kaza, mai ɗan yin wanke wanke ba, wannan babu laifi. Amma babu ta'ami, babu ta'ami wa sharabi. To amarya, ki riƙe wannan babun, wallahi yana da muhimmanci, yana da muhimmanci, karki wasa da ki. Yanzu mata ba sa jin nauyi da kunya. Yar girki ta yi abinci ta kawo wa mijinki ya ci, kuma ya ce abincin ya yi daɗi. Da Allah, babu abin kunya cikin wannan? Idan ya ce abincin nan ya yi daɗi, don Allah wa ya yaba wa ne kam? Ke aka yabawa ko ‘yar aika ko ‘yar girki aka yabawa? An yabawa ‘yar aiki ne. Da irin haka ne wata rana idan aka yi kuskure sai ki ji an samu juyin juya hali. Kafin ki ankara sai ki ji mai gidanki ya je tambayar wannan ‘yar girkin cewa ta zama matarsa, saboda ya fahimci ta iya abinci. To kuma bari in baku wani sirru. Sun ce wai duk matar da ta iya abinci mai daɗi, to ita ma, in ƙarasa ko in tsaya? In ƙarasa ko in tsaya? Dama malam ya ce akwai laccar da muka yi akan matan aljanna. A taƙaice, saboda ƙurewar lokaci, kuma zan so shi malam Aliyu ya ƙara sharhi akan bayanan da na yi.
Ina jan hankalinki amarya da ki gode wa Allah. Ki duba wannan taro wanda na tabbata da mai gidanki da mahaifinki suka assasa wannan taro, kuma aka zaɓi lokaci da yake ni ban taɓa zuwa walima irin wannan da daddare ba sai naki, saboda yadda babanki yake so a zo a faɗakar da ke, a faɗakar da ƙawayenki. Ki sani kin yi rabo kuma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki. Don haka ga wasiyoyina na ƙarshe gare ki. Na farko amarya, ki yi ƙoƙari ki zama ke kike ɗora mijinki akan harkar addini, kar mijinki ya zama yana wuce ki a addinance. Idan asuba ta yi, ki tare hiya je sallan asuba. Kar ku shantake. Wannan duniyar ba gidan shantakewa ba ne, gida ne da ake buƙatar wato bautawa Allah a cikinsa. Abu na biyu, kamar yadda ɗazu na faɗa, ki iya girki amarya, kar ki wasa da girki. Abu na uku, amarya ki zama mai tsafta da kwalliya. Da tsafta da kwalliya bainahuma umumun wa khususun mutlaq, ko bainahuma khususun wa umumun mutlaq. Akwai abin da ya haɗa su, akwai abin da ya raba su. Ita tsafta tana shiga ko ina a gida, za ta zo falo, za ta je cikin ƙwaryar ɗaki, za ta je kan kujerunki tirisita, za ta je mironki, za ta shiga cikin ban ɗakinki. Tsafta za ta shiga cikin kicin ɗinki. Kai, tsafta hatta tsakar gida tana aiki, kuma tana ainihin wato samar da alkhairi mai yawa. Kada ki yadda mijinki ya dinga jin warin wani abu a cikin gidanki. Wannan abu kuwa ko da ban ɗakinki ne wallahi. Akwai matan da suke sakaci wajen wanke ban ɗaki da gyara shi da kuma fesa masa kayan ƙamshi. Yau an wayi gari saboda ci gaba ya kai matakin da ban ɗaki bayan an wanke shi an goge shi, to akwai kuma wani air freshener da ake fesa mar wanda kana tinkarar ƙofar maimakon ka je yana wari, wallahi sai dai ka je yana ƙamshi. Amarya ke likita ce, daga cikin ɗabi'ar likitoci kuma suna ƙoƙari wajen tsaftace muhalli. To ki yi ƙoƙari ki ɗabbaka wannan ɗabi'ar taku ta likitoci wajen tsaftace muhalli da gyara shi. Namiji yana so duk inda ya tunkara a gidansa ya gan shi a saice, ya gan shi a tsare, ya gan shi yana ƙamshi yana daɗi. Wannan zai taimaka miki wajen ƙarin soyayya da ƙauna a zuciyar mai gidanki. Saboda haka amarya karki wasa da wannan. Abu na gaba, amarya karki wasa da kwalliya. Ita kuma kwalliya ta shafi iya jiki ne kawai, iya jiki ne, amma tsafta ta shafi duka muhalli ne gaba ɗaya, da jikinki da gidanki, amma kwalliya ke ta shafa. Duk abin da zaki, kada mijinki ya ji wani abu wanda bai masa ba a jikin jikinki a lokacin da ya kusance ki ko ya neme ki ko kuma ya matso kusa da ki. Duk yanda zaki yi ki tabbatar wa mijinki ke mai kwalliya ce, ki yi ƙoƙari. Idan zaki kwalliya sau 10, mijin ya ɓata ta sau 10, kada ya dame ki, ki sake yin wata. Domin wannan kwalliyar dama daga cikin babban dalilin yinta shine jawo hankalin miji zuwa ga matarsa domin ya samu biyan buƙata da ita. To in zaki yi sau ɗaya ya ɓata, ki sake yin ta biyu ya ɓata, ki sake yin ta uku, in zaki sau 100 a yini yana ɓatawa, kar ya dame ki, sake yin wata. Amarya, ki girmama iyayen mijinki da ƴan uwansa da danginsa da waɗanda suke da mutunci a gurinsa, ko dai abokan aiki ko abokan harkar kasuwa ko abokan hulɗar yau da gobe, karki wasa da su wajen mutuntawa da girmamawa. Amarya, ki zama mai damuwa da halin da mijinki ya shiga. Bari in ba ku misali kaɗan don Allah. Yanzu duk Najeriya gaba ɗaya, ko ma mu ce duk duniya, tana yaba wa Husaina matar Seaman Abbas. Haka ne ko ba haka ba? Saboda yadda ta jajirce wajen ƙwato mijinta daga bala'in da ya shiga. Duk duniya yau suna yaba mata akan jajircewarta da tsayawarta wajen ganin cewa mijinta ya kubuto daga hannun waɗanda suka zalunce suka kulle shi ba tare da haƙƙi ba. To amarya, ba kuma ke ba, duk wata mata wallahi ta zamanto daga cikin tunaninta shine yau idan mijinta ya shiga wani hali ya za a yi ta tsamo shi. Akwai matan da na sani sun saita mazajensu masu neman matan banza sun daina. Akwai matan da na sani sun saita mazajensu masu shaye-shaye sun daina.
Akwai matan da na sani, na rantse da Allah, mazajensu 'yan ta'adda ne, amma sun dawo da su kan hanya. Akwai matan da na sani an cinye haƙoƙin mazajensu, sun je sun ƙwato musu. Ki zama jajirtacciya, ki zama tsayayyiya, ki zama mai kula da abin da mijinki Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Amarya, ina miki fatan alkhairi. Ango, ina maka fatan alkhairi. Mahaifin wannan yarinya, Alhaji Ahmad Walama, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi da tsayawa da kai akan tarbiyyar 'ya'yanka. Wannan hidima da ka ɗauka na wannan wa'azi da wannan faɗakarwa da wannan nasiha, muna addu'a Allah ya biya ka da aljannar Firdausi. Zan dakata a nan saboda ba dan abin da zan faɗa ya ƙare ba, sai dan ƙurewar lokaci. Kuma bai kamata ga babban liman a kusa da ni duk in cinye lokacin gaba ɗaya ba. Ya kamata a ɗan ƙara masa koda a bashi koda minti 10 ko wani a makamancin haka, ya ɗan gaya mana wani abu. Muna addu'a Allah ya yi albarka a wannan aure, Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Abinda yake bin wannan aure na sharri, Allah ya mana maganinsa. Abinda ke bin sa na alkhairi kuma, Allah ya haɗa ku da shi. Allah ya sa albarka a rayuwarmu da ku, ya sa kuma mu gama duniya lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya sa aljanna ta zama komar mu. Hadha huwa ma indi billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah shaykh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa Imam ga wannan.
Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe. Allah ya saka maka da alkhairi.
Wani ya fi son ka a zaune ba shirt ɗin zai fito.
Kai, ina da fitina wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma dama irin wannan darussa fagensu ne, kamar yadda ya faɗa, da za mu kwana maganganun da malam zai faɗa akan abin da ya shafi aure ba za su ƙare ba. Kuma lokacinsa lokaci ne mai tsada, shi yasa aka yi ta booking ɗinsa wata guda da ya gabata, saboda kullum suna cikin harkar da'awa, safe da rana da kuma daddare. To haka in baka yi booking ɗinsa watan ba, ba za ka same shi ba. Amma duk da haka ya mutunta gidanmu, ya mutunta gayyar da muka yi, ya zo ya ba mu wannan darussa masu tsada, tare da cewa kuna ta hayaniya, harkan ku, damuwar ku kawai ku ci abinci ne, kuna ta surutu, amma ya faɗi maganganu masu tsada wanda sai kun je kun zauna kun saurari karatun a natse. Kai tsaye an ɗora karatun a shafinsa, a Sheikh Adam Muhammad Albani, in kuka duba za ku ga karatun kai tsaye. To maganganun da malam ya yi ya ɗebo mana tushe, ko kuma ka ce legal basis na ɗaurin aure, ayoyi da hadisai. Ya zo ya ɗaura mana.
Matan suka ce wai suna protest kan cewa tarbiyya ya da kula da in ya ba maganar iya mahaifi ba ne.
Sannan ya faɗi falalan aure wanda baka buƙatan a ce maka aure akwai falala a ciki. Sai dai shi aure kullum idan aka yi shi, za ka ga aksarin nasiha da ake yi wa amarya da ango shine su yi haƙuri. Za a yi ta ce maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ke ma duk inda aka je ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ce a'a, wanda aka ce ya yi haƙuri ka ai an cuce shi ne. Ni da na yi aure zan je ni in ji daɗi, a ce mini kuma na yi haƙuri? Wannan wani yare ne da ba za ku gane shi ba yanzu. Shi kansa Bature da ya tashi sai ya ce honeymoon, wai wata ɗaya na murmurewa. Ashe kenan bayan wata ɗayan nan ne rigingimun suke fitowa. Kar ki ɗauka, kar ka ɗauka cewa kun yi aure za ku je ku forti kwas ɗinku ne ku yi ta yin abin da kuka ga dama. Rayuwa ce mai nauyin gaske, rayuwa ce mai ƙalubale, kuma ba kanmu aka fara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da matansa, ya auri mata 11, ya rayu da guda tara, babu irin rigimar da ba a yi ba. Rigimar waƙi'ar zihari ta zo ta faru, asa rabbuhu in ɗallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin.
Akwai ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fa ta'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Duk an yi wannan. Sayyidina Umar, wani ya kawo masa ƙaran matarsa, ya yi sallama, sai ya ga Umar yana rigima da tasa matan, ta ɗaga mushiya za ta kwaɗa masa, yana ba ta haƙuri. Sai ya juya zai tafi, yana mamaki, ya ce, "A'a, wannan Umarun da muka sani ne har a ɗaga mushiya za a kwaɗa masa yana ba da haƙuri?" Ashe ya ji sallaman. Sai ya fito ya ce, "Kai malam, ka yi sallama kuma ka juya." Ya ce, "Eh, na kawo ƙaran matana ne, amma sai na ga abin da matarka take maka, ni nawa ba ta mini haka." Sai ya ce, "A ashe ka ga lokacin da ta ɗaga mushiya za ta kwaɗa mini ina ba da haƙuri?" Ya ce, "Na gani." Ya ce, "A tunaninka ba Umarun ba ne? Umarun da ka sani, Umarun da zai yi hijira sanda ya sanar da kafirai gaba ɗaya, ya zo ya yi ɗawafi suna kallonsa, ya ce, 'Arna, daga nan zan bi Annabi Madina, duk mai son matarsa ta yi takaba ya bi ni, duk mai son ɗansa ya zama maraya ya bi ni. Tunaninka ba Umarun ba ne?" Ya ce, "Tunaninka ba zan iya mauje ta mari ɗaya zan mata sai dai ta wayi gari a lahira?" Ya ce, "Ni ɗin ne." Ya ce, "Amma rayuwar gaba ɗaya awa ɗaya ne. Kai ma ka je ka yi haƙuri da munanan halayenta, akwai kuma inda take daɗaɗa maka." Don haka aure ya wuce duk abin da ake tunani. Matsala ce ta yau da gobe, kuma in an yi ta ana so mutu ka raba. Ba wanda yake yin aure don ya sake, babu wacce ake ba da aurenta don ta je ta dawo. Don haka haƙuri ake yi. Za ku gane haƙurin in tafiya ta yi tafiya. Sannan shi miji, malam ya karanta miki haƙoƙinsa a dunƙule, wadda ana tsammata miki cewa a wajensa ba za ki sami feluwa ba. Shi ma an karanta masa haƙoƙinki a wuyansa, wadda ana tsammata masa cewa ba zai sami feluwa ba. Amma abun ya wuce duk abin da kuke tunani. A kyautata niyya kawai, a shiga a yi haƙuri. Wannan hafla kuma da aka shirya shine abin da sunna ta tanadar a yi. Akwai walima ta haƙiƙa wacce shi ango zai iya shiryawa bayan ya tare da matarsa, amma wannan shi ya fi taron kaɗe-kaɗe da sauransu. A zo a karanta ma aya da hadisi shine an jaddada sunnar ma'aiki. Amma neɗɗo hooca mbaggu waɗa ka fiiki, ka zo ka ce an zo taro saboda biki, to wannan baka da tushen da zaka kare kanka a gaban Allah Ta'ala. Komai abin tambaya ne. So muna fatar Allah Ta'ala ya sanya ma wannan aure albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah kuma ya kare dukkan fitina da take ciki, tsautsayi da rigingimu na 'yan adam da na aljanu Allah ya kare. Wanda suka yi aure, Allah ya zaunar da su lafiya da mazajensu. Wadda ba su yi ba, Allah ya ba su na kirki. Waɗanda kuma suke tare da su, Allah ya musu ikon ƙarawa. Ban sani ba, alƙali mai waranti, akwai walau kalimataini kafin ka rufa mana kuma da addu'a, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri saboda taya ƙanwarmu samun nasara na yin aure. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ya sa idan an yi har iya rai da mutuwa. Allah ya ba su haƙurin jurewa. Nasihu da kuma malamanmu suka mana, Allah Ubangiji ya sa mu ɗauka kuma mu yi amfani da shi har iya rai da mutuwa. Duk abin da na ƙara a kai na yi su'ul adab ne, ma'ana mummunan ɗabi'a. Malamanka su zo su yi magana ka ce za ka yi wani abu, ai baka isa ba. Wayannan wasu malamai ne wanda a duniya ma ana ji da su, ba wai a Gombe State kawai ba. Saboda haka muna fatan Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwar auren nan. Wanda suka yi aure, Allah Ubangiji ya zauna da su da iyalansu lafiya. Wanda suka yi kuma ana samun matsala, Allah ya kawo zaman lafiya a cikin gidan. Wanda ba a samu, Allah ya karo zaman lafiya a cikin gidan. Wanda kuma suke waje, budurbazar da budurwaye da kuma samari, 'yan mata da samari, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su mazaje na gari. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع عنا البلاء والغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمهن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.